Sassaɓa da juna a cikin takardu da littattafai. Asbahu yurattibuna alhadith ala al-abwabi, sai suka zo kuma suna shirya hadisan a ce wannan babin kaza, wannan babin kaza, wannan babin kaza. A wannan lokacin kenan. Yace muku hadhihi musannafati, wannan wallafe wallafe, tashtamilu ala sunani wa ma yata'allaqu biha, ta tattara akan sunnoni da abin da ya rataye da sunnoni. Kuna biye da mu? Wa kana yadhummuha yusamma musannafan, wa ba'daha yusamma jami'an aw majmu'an wa ghairi zalika. Wani in ya rubuta nasa ya kira shi musannafan, abun wallafawa, wani ya kira shi jami'u, jami'u sahihi, jami'u kaza, gashi nan dai. Wa qad ikhtulifa fi awail man sannafa wa bawwaba. To amma fa an yi sabanin waye farkon wanda yayi wallafan kuma yayi babi babi, ba samu hadisan ba. Wanda yayi wallafa yayi babi babi, to an yi saɓani a wannan. Fakira aka ce Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jariri al-Basri, mutumin Basara, mai wannan suna, shi yayi 150 bi Makka, a Makka, bi Makka, a Makka kuma. Wa Malik ibn Anas, akwai Maliku dan Anas, shi kuma daga 93 179 shekara kenan lokacin ilminsa. Wa Muhammad ibn Ishaqa, da Muhammad ibn Ishaqa, shekara 151 bil Madinatil Munawwarati. Wa sannafa biha Muhammadu Abdurrahman ibn Abi Zibi Muwadda. To wannan da muka faɗa masa yanzu 158 ya wallafa Muwadda. Aka bar mu Muwadda Maliki, tafi Muwadda Maliki girma. Shi ne jikin Maliki kenan. To kun ji ashe ba Muwadda Maliki akwai wata Muwadda, mun taɓa ganin ta? To tafi ta Maliki girma. Kaga hadisai baka isa ka ce ga iyakansu a duniya ba. Wane kai? Baka isa ba. Yace wa Rabi ibn Sabih aw Sa'id ibn Abi Uruba, sunayen mutane ne fa, kowa da shekarun da yayi lokacin da yayi wallafansa da sunansa. Aw Hammad ibn Salma bil Basra, wa Sufyanu Sauri, akwai Sufyanu Sauri bil Kufa, wa Mu'ammar ibn Rashid bil Yaman, a Yaman kuma, wal Imamu Abdurrahman ibn Amri al Auza'i, Imamu Auza'i, kun ji dan Yaman ne, duk da ba mutanen Makka. Bi Sham Abdullahi ibn al Mubarak, a Sham kenan, shi nasara ne shi. Bi Khurasan, a Khurasan kuma wa Hushaym ibn Bashir, kuna jin sunansu? Bi Wasit, sunayen gari ne. Wa Jarir ibn Abdul Hamid, kun ji sunayen su ko? Birrai Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab wannan bature ne. Bi Misra summa talahum kasirun min ahli asari fi nuski ala munawilihim. Wa qad kana hadha at-tasnifi بالنسبة إلى جمع الأبواب وضمها إلى بعضها في مؤلف أو جامع أو ما جمع حديث إلى مثله في باب واحد فقد سبق إليه التابعي الجليل عامر الشعبي. Suka ce kai a ƙarshe dai wannan Amiru ash-Sha'abi shine ya riga kowa yin wannan abu. Wato kun ji hilafan da aka yi, an zubar da waɗancan gaba ɗaya. Allazi ruwa anhu annahu qala hadha babu min talaqi, wace wannan babun saki ne, gashi nan da ya jejjera su. Kun ji har yanzu fa Muslim da Buhari duk ba su shigo ba nan, sun riga su tukunna. Amma duk kun ga an watsa da nasu, an ce Muslim, Buhari shine daga Qur'ani sai shi, daga Qur'ani sai shi. Wannan duk nasu gashi an watsar da shi, wanda ko kusa sahabi bai yi ba. To ga wannan. Qala Zaid ibn Sabit rajulin sa'alahu an shay'in alayka bi Abi Huraira. Wani ne zai tambayi Zaidu dan Sabit, Zaidu dan Sabit wanda aka ce sakataren Annabi. Wani mutum ya zo ya tambaye shi wani abu, ya ce Abu Huraira ne ya bashi wannan labari. Zaidu dan Sabit, ya wannan labari yake? Yace alayka bi Abi Huraira, ka kiyayi Abu Huraira, ka kiyayi Abu Huraira. Yace ka kiyayi Abu Huraira. Kala Kabul Abar ya ce ma ra'aytu ahadan lam yaqra at-taurata a'lamu biha bima min Abi Huraira. Yace Kabu dan Ahbar shi ma ba Yahudi ne.
Wanda ya taho daga mutanen Attaura. Yace amma a rayuwarsa bai taba gani wani mutumin da bai taba buɗe Attaura ya karanta ta ba, amma yafi kowa ilimin ta ba kamar Abu Huraira. Shi Abu Huraira duk labarin da ya samu na Attaura zai kawo muku. Shi yasa Sheikh Usmanu a cikin littafinsa yake cewa shi Abu Huraira bai da abokin hira sai Ka'bul Ahbari. A wajensa kuma ya samo hadisan Isa ɗin nan zai dawo duka. Abu Hurairah bai farga ba sai da aka daga Isa sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai farga ba. Don shi Ka'bul Ahbari ai Annabi Isa annabinsa ne. Tunda shi bai Yahude ne. To sai wannan na gaba kuma har yanzu a cikin tarihu tashri'i as-sunnatu qabla tadawini muke dai. Me shi ya duba a shafin yawa a nemi littafin kurun yana da ya sa babi babi, duk inda kana so ka duba kawai ka je ka duba, za ga Abu Hurairah da kaza, Abu Hurairah kaza. To ga wannan kuma, hal kana sahabatu yukazzibuna Aba Hurairah wa yuradduna ahadisahu? Shin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙaryata Abu Hurairah kuma suna mayar masa da hadisansa, ba sa yarda da shi? Yanzu shine ake nema. Gashi nan, zakar Ibrahim bin Sayyar an-Nizam Aba Huraira qala akzabuhu Umar wa Usman wa Ali wa Aisha ridwanullahi alaihim ajma'ina. Babu shakka Umaru dan Khattabi da Usman Ibn Affan da Aliyu da Aisha, Allah ya yarda da su, sun karyata Abi Huraira. Sun karyata Abi Huraira akan hadisin Annabi. Wa qala Bashirul Marisi an Umar ibn al-Khattabi. Umar Marisi kuma wannan Bashir Marisi ya samu hadisi daga Umar dan Khattabi annahu qala, ya ce Sayyidina Umar ya ce akazabul muhaddisina, duk daga cikin masu watsa hadisin nan ba wanda yafi kowa ƙarya Abu Hurairah, shine Abu Hurairah. Kun ji zaɓe fa inda suke da Abu Hurairah, duk sun ƙaryata shi. Shafi na 455. A littafin kurun za a nema. As-sunnatu qabla tadawini. In ka je zai nuna maka labarin kowa ya yi farisa a gefe, wannan babin kaza da ka nemo zai ce maka yana shafi na kaza, sai ka zo ka buɗe shafin kawai. Eh, haka ne. To ga shafi kuma a cikin littafin 457. Hal daraba Umaru Aba Huraira li kasarati ruwayatihi? Shin Umar kan ya taɓa bugun Abu Huraira saboda yawan ruwayansa na hadisai? Wanda ya bulala. To bayan ya masa ya dake shi, to sai aka samu wasu kuma masu goyon bayan Abu Huraira ba sa so a dake shi. Shi kuma sai zai kare wannan abu. Kun ji abin da ya faɗa shi kuma? Yace lam yathbut qaddu anna Umar radiyallahu anhu daraba Aba Huraira. Haƙiƙa bai tabbata cewa Abu Huraira Umar ya daki Abu Huraira ba. Bidurratihi da bulalan nan tasa. Li'annahu akasala hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Abu Huraira ya fi yawan hadisi akan Annabi. Wa ma zakarahu Abu Rayya fi Abu Huraira wanda ya ambata cikin littafin sa shafin sa shi kuma wancan littafin 163. Wa ma zakarahu Abdul Husaini fi da Abdul Husaini abun da ya ambata a cikin shafin littafin sa shi kuma 268 min darbi Umar li Abi Huraira ruwatun da ifatun, suka ce ya ce musu a wannan ruwaya da ifiya ce, li'annaha min tariqi Abi Ja'far al-Askafi, don al-Iskafi shi ya kawo, wa huwa gairu sikatun, shi kuma shi Iskafi ba daga cikin manyan mutane, wai saboda haka ba a yarda da ruwayansa ba. Mai kare Abu Hurairah sai ce wa amma tahdiduhu Umar radiyallahu anhu li Abi Hurairah bin nafi, mu dai abin da muka sani Umar ya kira Abu Hurairah ya tsawatar masa cewa in bai bari ba zai kore shi. Fa huwa ma rawahu Sa'ib, wannan kuma Sa'ib ya rawaita wannan hadisi. Ibnu Yazid dan Yazid iz qala lokacin da ya ce sami'tu Umar bin Khattab yaqulu, ni da kunne na na ji Umar dan Khattab yana fadawa li Abi Hurairah ga Abi Hurairah, ya ce wa Abu Hurairah la tadrukuranna al hadisa, lalle ka bar yin hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kace annabi ya ce, aw la alhaqannaka bi ardi dausin, ko kuma in kore ka koma ƙasar Dausi inda ka fito. Yace to wannan kan na ji shi, shi dukan ne ba so a faɗa.
Wa qali Kabul Ahbar, ya faɗa maka Kabul Ahbari, shi kuma har yanzu dan abokin hiran Abu Huraira, ya ce kai ma la tatrukanna al hadisa anil awwali, ka bar yin hadisai anil awwali ga abin da ya faɗa ma Abu Huraira na farko, wato da ka bar yin hadisai ka ce annabi ne ya ce. Aw la alhiqannaka bi ardil qirdati, ko in kore ka can ƙasar ku ta burarra ka koma can. Kaji mutane biyu? Walakin Abdul Husaini, sai da shi Abdul Husaini wa Abara ya da Abara ya kala sun ce innahu qala li Abi Huraira, Umar ya ce wa Abu Huraira la alhiqannaka bi ardi Dausin, zan kore ka ƙasar Dausi. To yana gyara masa ruwa ya ce a'a ba ƙasar Dausi, au bi ardi Qidati, ko kuma ƙasar Birrai. Ya ce to ba ƙasar Birrai ya ce zai kore shi ba, Dausi ne gare su Abu Huraira, don shi dama ba ɗan nan ba ne. To kun ji Umar da Abu Huraira ko? Wa hadha Abu Huraira wa Usman ibn Affan. To ga Abu Huraira da Usman dan Affan kuma. Shi kuma a shafi 459. Lam yadhkur masdarun mawsuqun biha anna Usman kazzaba Abu Huraira kama idda an nizam. Shi ma yana kare shi. Mai kare Abu Huraira da dukan Umar shi ke kare shi a nan ma. Yace Usmanu bai karyata shi ba. Kama lam yathbut annahu ta'ana fihi, kamar yadda bai tabbata ba cewa ya soke shi, aw mana'ahu min hadisi, ko kuma ya hana shi hadisi. Wannan na kare shi ne. Arsalani Usman ibn Affan ila Abi Huraira. Usman dan Affan ya aike ni zuwa wajen Abu Huraira. Ya qulu lahu, yana ce masa, ya Amirul Mu'minin, yana ku ce Amirul Mu'minin faɗa Abu Huraira, ma hadha hadisu an Rasulullah sallallahu alaihi, wani irin hadisi ne yake ma annabi ya ce annabi ya faɗa. Laqad akasarta, ku ce Abu Huraira hakika ya yawaita ma annabi hadisai. Ku ce masa latantahiyanna, ya hanu daga yin hadisan nan, aw la alhiqannaka bi jibali dausin, ko in kore ka can duwatsun ku na Dausi. Wai kun ji sabanin ruwayan, ya ce bai karyata shi ba, amma dai ga magayan da ya faɗa masa. Walakin hadha al-khabar, wannan labari ruwiya an Umar ibn al-Khattab, duk an rawaito su ne daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. To sai Abu Huraira wa Ali ibn Abi Talib. Abi Huraira da shi da Aliyu dan Abi Talibi. Shi ma mai kare wani ce lam yadhkuru fi masdarin mawsuqin biha ma yadullu ala anna Ali radiyallahu anhu kazzaba Abu Huraira. Shi ma bai kira Abu Huraira ya ce ƙarya kake yi ba, aw na hau ana hadisi ko kuma ya hana shi. Lakin ba'du ada'i Abi Huraira yashhaduna bi riwayatin da'ifatin an Abi Ja'far al-Iskafi. Amma abokan gaban Abu Huraira, wai kun ji a lokacin abokan gaban Abu Huraira ne suka kawo suka faɗi wannan magana. Wa hiya anna Aliyan, cewa Aliyu lamma balagahu hadisu Abi Huraira, lokacin da hadisin Abi Huraira ya samu Aliyu dan Abi Dalibi, kala sai ya ce ala inna akzaban nasi, ku saurara, duk ba mafi ƙaryan mutane, au kala ko kuma cewa ya ce akzabul ahya'i, duk wanda suke raye a yanzu a zamanin mu, to babu wanda fi ƙarya ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kamar Abu Huraira ad-Dausi, kamar Abu Huraira mutumin Dausi. Shi fi yankawa Abu Huraira annabi ƙarya sallallahu alaihi wa sallama. Kun ji abin da sahabbai suke tare da Abu Huraira. Ashe hadisan nan in kun lura sai mu nemi ta inda suka zo ba ta wajen sahabbai ba ne. To ga Abu Huraira wa Aisha radiyallahu anha. Abu Huraira da Aisha lam laqad talat hayatu Aisha, domin Aisha ta samu tsawon rayuwa, ummul mu'minina, uwar mu'minai. Wa hayatu Abi Huraira, Abi Huraira shi ma daga cikin sahabbai ana kokonto shi ko shine mutuwan baya ko kuma akwai wanda ya riga shi mutu, akwai wanda ya riga shi binnan, wanda ya riga mutuwa. Fa kanat hajatun nasi ilaihi ma bi madari hayatihima. To inda akwai wanda mutane suke so su daɗe suna rayuwa, ai ba kamar su Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fihim. Wali hadha ruwiya anhuma, an rawaito daga gare su min hadisi na hadisi lam yurwa an gairihi ma, wanda ba a samu wasu kaman wa'annan ba. To ita Aisha radiyallahu anha, wa kana Abu Hurairah yuhaddisu Abu Hurairah sai ya zo yana ba da labari, Aisha tana nan raye kuma tana jin sa. Fatastadriku alaihi sayyidatu Aisha taratan, sai Aisha ta zo ta same shi wani lokaci, wata wafaqahu ukra, sai ta ce Abi Hurairah, wannan magana naka ta yi daidai, amma wannan ƙarya kake yi. Kuna biye da mu? Wa kana yuhaddisu ma'a ghairihi min sahaba, wataran yana ba da labari tare da sahabai. Faqad istadraktu Aisha ala Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Aliyu wa Ali wa ala Ibn Umar wa ala Abi Huraira, wa kullu zalika kana min babi tafahumi wa su'ali an al-hadisi aw al-bahthi an ad-dalili fil mas'alati. To lokaci in ta samu Abu Huraira yana labari, takan tuno abin da Umar da Aliyu da Usmanu da Abubakar babanta suka faɗa, wanda ya gabata, ko ba faɗe shi ba, an faɗe shi. To, bari kuma mu duba, akwai inda kuma Aisha, akwai kuma inda Aisha, yawwa gashi nan, an Ali ibn Shihabin, an Urwata, shafi na 462, an ibn Shihabin, an Urwata bin Zubair, haddathahu anna Aisha qalat, ta ce masa, ala yu'jibuka Abu Huraira, shin in baka labarin da zai kawatar da kai? Ja'a Abu Huraira ya zo, fajalasa ila janibi hujrati, ya zauna a gefen ɗaki na, yuhaddisu an Rasulillahi, yana ba da labari, yana cewa annabi ne ya faɗa. Yasma'uni zalika, labarin da yake ji ni ma yana jiyar da ni shi, ina ji. Wa kuntu usabbihu, lokacin ina yin tasbihi, ban masa magana ba. Fa qama qabla an abqaqa ba suhbati, sai Abu Hurairah ya gama wannan labarin sa har ya tashi, ni ban gama tasbihin da na yi niyya in gama ba. Kun ji yadda suke tasbihi. Walau adraktuhu, da na same shi, laraddatuhu alaihi, da na mayar masa wannan surutu duk in ce ƙarya yake yi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yakun yusarridu alhaditha kasardikum, da sai in kare ta in je ƙarya kake yi Abu Huraira, annabi bai taɓa tsara wannan surutu kuma inda yake tsarawa ba. Ka annaha tanfazar Abu Huraira fi sur'ati liqa'ihi, kaman tana so ta gama wannan wurdi nasa ta taso ta riski Abi Huraira. Inna inkara Aisha radiyallahu anha ala Abi Huraira lam yakun mujihan ila ma yuhaddisu. To wannan ƙida take yi na Abu Huraira ba wai wani abu ne da ya faru ba, ko abin da Abu Huraira ya fara da shi, ko a ce ita ce ta fara da shi ba. Babanta ya riga, Abubakar, Umaru ya riga, Usmanu ya riga, Aliyu ya riga. To kun je da sahabbai suka kasance da Abu Huraira da aka ce da ku ba wani wanda ya rawaito hadisai masu yawa kamar sa. Kun je da suka sabe suke cewa Abu Huraira, har wani masallaci aka sa Abu Huraira. To kun ji yadda suke da sabon annabi. Sabon annabi nan su ne wanda ake cewa khulafa'ur rashidina. To yanzu an samu ƙofa a wajen su. To wannan abubuwa duk ta su mutane abin da ya dame su suka ce ai ba banda wa'annan da ba don haka ba da ba za mu gane addini ba, in ji waye. To in an ce banda su ina rakawoyi, to kai su sabon annabi ba sa rakawoyi, annabi kansa ba sa yi. Ai Qur'ani Allah ya gama maka sallah, ya ambata maka ruku'u, ya ambata maka sujjada, ya ambata maka jujjuyawa a cikin sujjada, ya ambata maka tsawonka a cikin sujjada, ya ambata maka zama, ya ambata maka tasbihi. In ka kafa goshi, ya faɗa maka abin da za ka yi. Ya ambaci alƙibla inda za ka duba, ya ambaci ruku'u, ya ambaci sujjada. To me kake so? Wannan sallan ai ba lokacin annabi aka fara ta ba, shi ma gadon ta yi. Shi ma gadon ta yayi. Musa yayi sallah, wa ausani bis salati. Su Ibrahim sun yi sallah, Annabi Adamu yayi sallah. Wannan sallah sai Allah ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai ka fara ta ba, ga wanda suka fara ta, kai hawa kurun zakai. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim.
Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinina wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihina wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwata fa in yakfur biha ha'ula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahum iqtadi. Shikenan Allah ya ce duk annabawan nan na jero maka, inji Allah ya faɗa ma annabi ya ce su suka yi wannan abu, kai hawa za ka yi kurun akai. Saboda aka gaya masa ruku, aka gaya masa komi, sallah kuma irin da zaka yanda kake yin ta nan haka annabi ya gaje ta wajen su. Kuma Allah ya gwada masa ita, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Duk aikin addini Allah ne ya gwada wa annabi, kai annabi ne za a gwada maka? Mun sauka maka da littafi bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi, don ka hukunci tsakanin mutane, aure, sallah, azumi, zakka, aikin haji, don ka yi hukunci tsakanin duk ba hukunci hukunci ba ne. Allah ya ce masa bima araka Allah, da abin da na gwada maka za ka yi. In kai kana shakka Allah bai gwada ma annabi, mu ba mu shakka. Allah ya gwada ma annabi, ya ce kurun kai ne kawai. Bayan ya saukar masa, ya gwada masa, gwadawa ba wai ma saukarwa ba, gwadawa. Su kuma sabai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka ku koyi kurun shi, in kun ga annabi yana yi kurun ku yi. Amma yaushe zaka zo ka ce malamai suka tsara maka addinin ka? In kai wa zai biya ka? Kuma tun da dai wannan abu an same su karni na biyu da rabi, ko ba haka ba ne aka faɗa yanzu? Shekara 250 sannan duk aka yi wannan bawab ɗin. Babu. To saboda haka su kafin su rubuta, su littafin wa zuwa gani? Su kuma kafin su rubuta su ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, su ya suke yi? Ba sa yi. Sai da suka tsara yanda ake sannan suka yi. Saboda addini da kai gan shi bai lalacewa tun daga Annabi Adamu ya zo Annabi Nuhu har zuwa lokacin mu, addini ba zai lalace ba. Haka Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan shine a taƙaice an san tambayoyi da wannan mai tambaya yayi mana, kuma gashi mun bar don abin da muka iya. Allah ya taimaka mana. Amin, albarka Qur'ani. To wannan shine hadisan da suka gudana akan rubuce-rubuce, akan komi. Allah ya taimaka mana. Amin, amin. Na'am. Na'am. Eh. Eh? Eh. Eh. Eh, haka ne. Matukan littafin Allah na tsakaninku ba za ku hallaka ba. Eh, hadisi ai kasan ya zo, suka ce annabi ya ce, inna hadha alqur'ana tarfuhu bi aydikum, ay tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum. To, fatamassaku bihi lan tadillu abada. Ba sun ce annabi ya faɗi haka ba? Wannan alqur'ani da kuka gani gefensa ɗaya na hannun Allah ne, gefensa ɗaya na hannunku. Ku yi riko da shi ba za ku ɓata ba har abada. Suka ce ko annabi ya kawo hadisi yana cewa man lam yastaghna bil qur'ani falaysa minna. Duk wanda bai wadatu da alqur'ani ba baya tare da mu, inji annabi. Kaga wannan duk hadisai ne sun riga sun gudana. To kaga ashe wanda ya riƙe qur'ani a zuwa tsangwame shi kuma, tun daga sahabbai shi suka riƙe. Suka riƙe ko kaga ai Qur'ani shine abun dogaro, shine abun riko. Kuma kaga ko da an je kiyama, shi za a tambayi annabi, shi za a tambayi sahabbai, shi za a tambayi sauran dukkan musulmi, shi wannan alqur'ani. Don haka Allah ya faɗa a cikin alqur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ni wa innahu.
وإنه واستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Na'am.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Sai Allah ya ce ma annabi wastamsik billazi uhiya ilayka, kai riko da abin da aka maka wahayinsa, shine mi kenan? In ka riƙe shi innaka ala siratin mustaqim, lalle ba shakka kai kana kan tafarki wanda yake miƙeƙe. Kaji in annabi ya riƙe alqur'ani yana kan tafarki miƙeƙe, kaga sauran kowa in ya riƙe qur'ani shi yake kan tafarki miƙeƙe kenan. Wa innahu, domin shi Allah ya ce shi qur'anin nan la zikrul laka, shine tunatarwanka, wali qaumika, shine tunatarwan mutanenka. Sai Allah ya ce kai wa sawfa tus'alun, da sannu qur'ani za a tambaye ku. Saboda haka in an je kiyama babu abin da za a tambaye ka in ba alqur'ani ba, kuma shi Allah ya sani. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Mi.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Kun ji abin da Allah ya faɗa akan Alƙur'ani. Allah ya ce alif lam mim sad. Ku saurara ku ji abin da Allah zai faɗa nan gaba. Kitabun, wannan littafi ne unzila ilayka, aka saukar maka kai annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan littafi da Allah ya saukar maka, fala yakun fi sadrika, kar ya kasance a cikin kirjinka annabi a samu harajun minhu, kunci daga alqur'ani. Kaji ko qur'ani bai maka ba, ko yana damunka, ko yana maka nauyi a kirjinka, ko kai kar a samu wani kunci a zuciyanka game da alqur'ani annabi. Litunzira bihi, Allah ya baka shi ne don kai wa'azi da shi, wa zikira, kuma ya zama tunatarwa lil mu'minin, ga mutane waɗanda suke mu'minai. Mu'minai ne kawai ake musu wa'azi da alqur'ani. Sai Allah ya ci gaba da cewa ittabi'u ma unzila ilaikum, saboda haka ku musulmi ku bi abin nan da aka saukar muku min rabbikum, daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku yadda ku bi koma bayansa, auliya a ya zama muku masoya. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku yadda ku bi koma bayan alqur'ani, auliya a ya zama muku masoya. Kun ji abin da Allah ya faɗa. Ashe wanda ya bi alqur'ani yaushe zaka zo ka ce ya maka laifi? Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne ƙwarai waɗanda suke wa'azantuwa. To mi Allah ya faɗa wata ayar?
لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
Na'am.
أنزله بعلمه.
والملائكة.
والملائكة يشهدون.
Ni.
وكفى بالله شهيدا.
To shi alqur'ani kenan, kaji inda ka samu garantin in ka riƙe shi kana kan shiriya kuma baka kan bata, bata bata kuma tare da kai, domin shi ya samu shaida ne daga Allah. Abinda Allah ya shaida a kansa ka riƙe shi, ka samu abin riko. Lakinillahu, sai dai shi Allah yashhadu, yana shaidawa bima anzala ilayka, ga abin da ya sauka maka ya annabi. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya yi aiki da iliminsa ne ya saukar da wannan littafi, shi ne alqur'ani. To kaga ko da malamai su ma sun yi aiki da iliminsu suka rubuta littafi, to shi ma Allah ya yi amfani da iliminsa ya saukar da littafi. Kai sai ka nemi wanda zaka bi. Wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma sun shaida littafin nan babu shakka daga Allah yake. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida, ko da mala'iku ba su shaida ba, Allah ai ya isa ya zama shaida akan abu. To yanzu bayan wannan da Allah ya shaida kan Alƙur'ani, duk littafin duniya wanne ne yake da shaida? Ah, in an ce wannan abu na annabi ne, wa ya kamata ya shaida akai? A'a, an ce wannan abu na annabi ne, wa ya kamata ya shaida? Annabin kai kansa. An tara abu tari guda an ce na annabi ne, to kaga sai a ji annabi ya shaida. To an tara mai abu mu ya mutu, lokacin baya nan a raye. Wa kenan wa zai shaida kan abin nan? Kenan ma ba san irin abin da aka ɗebo muku ba, an dai ɗebo an tara kenan. Shi yasa kaga in wannan ya ɗebo hadisai kaza ya zubar da kaza ya ce bai yarda da su ba, in wannan ya ɗebo kaza ya ce ya zubar bai yarda da shi ba, to ina zai samu shaidan sauran? Kamar Imamu Maliki, Ya ɗebo hadisi ya kai 100,000, amma sai da ya zubar da 90,000 da abin nan, da nawa ne ma? Da tara. Duka ya watsar da su, ya ce bai yarda da su ba. To sauran waya masa shaida kai? Da kuma ya aka ya kwaso waɗancan? Daga baya ce kai bai yarda da su ba, to sauran fa? Ai sauran ma ya ci gaba da bincike. Shi yasa a cikin Muwaɗɗa na Imamu Maliki, Tamirul Hawaliki, a fa'ida ta huɗu sai suka ce inda Imamu Maliki yana nan a raye bai mutu da wuri ba, da wannan Muwaɗɗa take hannunmu da tafi haka kankanta, don zai zubar da sauran. Haka suka faɗa. To, mi Allah ya ce a Qur'ani kuma akan wata aya?
أي شيء أكبر شهادة؟
Na'am.
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ni.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
A innakum.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Na'am.
قل لا أشهد.
Na'am.
قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Kul, ka gaya musu annabi, ayyu shay'in akbaru shahada, daga cikin masu ba da shaida a yadda da shaidansu don an yadda da su. To wa ya fi girman shaida wanda da ya zo ya yi shaida kurun ta ƙare? Sai Allah ya ce, Qul Allahu shahidun baini wa bainakum. Ka gaya musu Allah shine shaida tsakanina da tsakaninku akan wannan littafi. Amma ni wa uhiya ilayya hadal, ko Allah bai shaida ba dazu? Wa uhiya ilayya hadal qur'anu, amma ni an min wahayin wannan alqur'ani ne li unzirakum bihi, don in muku gargaɗi da shi kawai. Ba ku kadai ba, wa man balaga, da wanda ma alqur'ani ya samu daga nan har tashin kiyama. To ku kuwa yanzu, a innakum, ku yanzu, la tashhaduna, za ku tsora shaidawa, anna ma'allahi alihatan ukura, tare da Allah akwai wani abin bauta wanda shi ma zai tsara addini kamar yadda Allah ya tsara. Za ku iya shaida haka? Allah ya tsaro addini sai tsaro littafinsa, ku yanzu za ku shaida a innakum la tashhaduna anna ma'allahi alihatan ukura, za ku shaida cewa tare da Allah akwai wani mai tsara wannan addini kamar yadda Allah ya tsara a haɗa gaba ɗaya. Za ku shaida haka? To alqur'ani kun je yanda yake samun shaida a wajen Allah. Mi Allah ya faɗa kuma?
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kul, ka gaya musu, la'in ijtama'atil insu wal jinnu, inda aljanu da mutane za su taru guri ɗaya, masu ilimi yake magana fa daga cikin aljanu da mutane, ala an yatu bi misli hadha alqur'ani, a bisa su zo da misalin irin wannan alqur'ani na hannunmu. Allah ce la yatuna bi mislihi, ba su iya zuwa da misalinsa, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashin su sun kasance masu taimakawa shashi ne akan ai ƙoƙari a kirkiro Qur'ani irin wannan. Allah ya ce ba sa iyawa, domin alqur'ani daga Allah yake, ba yayin da zai yiwu a gwada shi da abin da wani ya rubuta, bai yiwuwa. Mi Allah ya ce kuma a kwata ayar?
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Na'am.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, annabi kai ka gaya musu da gaskiya muka saukar da wannan alqur'ani. Wa bil haqqi nazala, kuma ka gaya musu da gaskiya ne qur'ani ya sauka. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da alqur'ani, da gaskiya kuma qur'ani ya sauka. Wa ma arsalnaka, kai ko mu aiko ka ba, illa mubashiran, face ka zama mai albishir, wa nazira, ka zama mai gargaɗi kawai. To tunda qur'ani nan kun ji hanyar da Allah ya saukar da shi, me Allah ya faɗa kuma a wata ayar?
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث.
Na'am.
ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan, wannan abin karantawa ne da aka saukar da shi, mun saukar maka da shi, faraqnahu, kuma mun rarraba shi daban daki daki, don kai annabi li taqra'ahu, don ka tara mutane ka karanta shi, alan nasi, akan mutane suna sauraron ka, ala mukusin, a bisa natsuwa, da ka karanta su ji sun gamsu. Wa nazzalnahu, Allah ce mu mun saukar da alqur'ani ne fa tanzilan, saukarwa, wato babu shakka. Mi Allah ya faɗa kuma?
ولقد جئناهم كتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wala qad ji'nahum, Allah ya ce mutane fa mun taho musu da littafi, fassalnahu, wanda muka rarrabe shi daki daki, ala ilmin. Wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin, ko mun taho musu da wannan littafi, mun rarrabe shi daki daki, kuma rarrabe shi da muka yi nan ala ilmin, akan ilmi. Ko Allah bai ambaci ilmi ba, inda ya saukar da ai ya sauku. Sai ya ce ala ilmin, me ya ce gaban? Wa hudan wa rahmatan, kuma alqur'ani shiriya ne kuma rahama ne lil mu'minina, ga wanda suke yin imani. Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم عليم.
Kitabun littafi ne fussilat ayatuhu, wanda an rarrabe ayoyinsa daki daki, ukimar kuma ayatuhu, an hukunta su, wannan tana kaza, wannan tana kaza, summa fussilat, sannan aka rarrabe shi daki daki, min ladun hakimin, daga wajen goni, alimin, wanda yake mai yawan ilimi. Kun ji yadda alqur'ani yake zuwa. Saboda haka alqur'ani babu shakka wa dukkan musulmi da yake duniya alqur'ani ya ishe shi yin ibada. Amma in ka ce wani ne yake tsara maka yadda za ka yi ibada, to ka tuna fa Allah fa ba zai biya ka wannan ladan ibada ba, domin Allah bai sa ka abu ba, babu yanda zai biya ka. In kuma Allah ya sa ka abu, ka ɗauko na wani kaɗa, nan ma Allah fa ba zai biya ka ba, don shi bai son tarayya ko ta wani fanni.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Idan Allah ya yi hukunci ya ce to babu wanda zai ɗauko nasa hukuncin kuma ya haɗa da na Allah, ga na Allah ga nasa, a ce hukunci biyu sun zauna a wuri guda, ɗaya na Allah ɗaya nasa, Allah baya son sauran. Ko kuma Allah sai ya bar wanda kai ma duka ya ce ka je wajen wancan ya biya ka, shi ya wadatu. Na'am.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Saboda haka fa zakir bil qur'ani, muna kiran masu wa'azi, duk in zaka yi wa'azi to da alqur'ani zaka yi. Mai wa'azi a masallaci da alqur'ani zai yi, mai wa'azi a gida da alqur'ani zai yi, mai wa'azi a kasuwa da alqur'ani zai yi, don da shi Allah ya yi umarni. Yace ma annabi fa zakkir bil qur'ani, kai wa'azi da alqur'ani, kai wa'azi amma da alqur'ani. Wa za ka yi wa'azin? Man ya khafu wa'id, wanda yake jin tsoron narkon azaba in kiyama ta yi, to shi za ka yi wa'azi da alqur'ani. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Menene a gaba? Wailun.
ويل لكل أفاك أثيم.
Ni.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Fabashshirhu.
فبشره بعذاب أليم.
Allah ya ce tilka ayatullahi, wannan fa abin da muke karanta muku fa ba fa littafin wani ba ne da ya wallafa shi, a'a, tilka ayatullahi, wannan fa ayoyin Allah ne muke karanta muku, ko ba ayoyin Allah ba ne? Nataluha, muna karanta ta, alaikum, akanku, bil haqqi, da gaskiya. To ya ku musulmin duniya gaba ɗaya, fa bi ayyi hadisin, da wani hadisi, ba'dallahi, bayan Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, yu'minuna, za su yi imani mutane? Akwai baya da wani hadisi za ku yi imani bayan Allah da ayoyinsa? Ai ta ƙare, ta ƙare. Wailul likulli affakin asim. Allah ya ce to azaba ta tabbata likulli affakin, da duk wanda zai zauna a gefe ya shirga ƙarya ya rubuta ta a littafi, Allah ya ce azaba ya tabbata a kansa. Asimin, mai yawan laifi. Ga littafin Allah, ka koma gefe ka tsara naka, to me za ka rubuta? In banda affaku a ciki, me za ka rubuta? Kai ba kai ne mai addini ba. Annabi Muhammadu kafin ya zo ma an tsara addini, cewa aka ce gashi kuro. To tunda Allah ya baka littafi, ya kai musulmi, ka ajiye littafin a gefe ko ka rataye shi a sama, ka koma gefe ka sayo takardu ka zo ka tsuguna, ba Qur'anin zaka rubuta, a zaka rubuta littafin addini ne. To don Allah me zaka rubuta in ba affaku ba? Allah ce irin wannan suke jin yasma'u ayatin lahi, shi ne zai saurari ayoyin Allah, summa yusirru, sannan sai ya doge kan abin da yake yi, ka allam yasma'aha, ka ce ba mai taba jin ayan ba. Ulaika lahum azabun alim, wa'annan suna da azaba wacce take mai radadi. Allah ya kare mu. Saboda haka alqur'ani shine littafin da zaka bautawa Allah, ka je kiyama Allah ya ce eh dama na ce in ka zo Wa sawfa tus'aluna, Qur'ani za a tambaye ka mi kai da shi. Shi kenan sai Allah ya saka maka, don alƙawarin Allah baya ta da shi. Na'am.
وترى كل أمة جاثية.
Na'am.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Kuma in kiyaman an je, Allah zai tambayi Qur'anin, kafin a tambayi Qur'anin, kafin a tambaye ka. Allah ya ce wa tara kulla ummatin jasiyatin. Zaka ga kowace al'umma tana nan a durƙushe kaf, tun daga Annabi Adamu, ba shine ginin farko ba, har zuwa jinjirin aihuwan ƙarshe na duniya gaba ɗaya, wanda daga shi ba a sake ba. Shin wannan mutane ba za su yi yawa ba? Allah ya ce to duk zaka gansu a durƙushe. Bayan an taru, Allah ce kullu ummatin, kowace al'umma zaka ga tudu'a, ana kiranta, ila kitabiha, zuwa littafinta. Mutanen Annabi Musa a kira su zuwa Attaura, mutanen Annabi Isa a kira su zuwa Injila, mutanen Annabi Ibrahim a kira su zuwa Suhufi Ibrahim, mutanen Annabi Ibrahim a kira su zuwa Suhufi Ibrahim, mutanen Annabi Dawuda a kira su zuwa Zabura. Kowane annabi da aka bashi littafi, in an ta za a kira shi zuwa ga littafin su. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Sai a ce musu